Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nurul Huda kashi na 34 wanda Khalisat Haidar ta rubuta. Hassan ya ɗaura mata a ƙafa, ya zauna yana lallashin ɗayan, yana kallon yadda take ba shi abinci ba ta jin ciwo kamar ɗazu. Sai da yaran suka yi bacci duk sannan ita ma ta kwanta, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Kamar za ta shige jikinsu haka suka kwanta, ya jima a zaune yana kallon su, can ya ɗan yi murmushi ya lumshe ido ya buɗe, ya hau gadon ya kwanta shi ma. Da asuba yana dawowa daga masallaci ya tsaya a bakin gado yana kallon irin kwanciyar da ta yi da yaran, kamar an ce za a ƙwace mata su. Ya girgiza kai ya fita ya shiga ɗakin Mami. Hajiya Mariya na zaune a kan darduma ya ɗau wayarta ya fita. Hotuna ya dinga ɗaukar su, ganin ta buɗe ido a hankali ya juya da sauri kamar yaran kaɗai yake ɗauka. Sauka ta yi daga kan gadon ta nufi bayi. Ya ce kar ki yi amfani da ruwan sanyi. Kallonsa ta yi ta ɗauke kai ta shiga bayin. Ya bi bayanta brush ɗinsa ta ɗauka. Ya ƙarasa ciki ya tura mata ruwan zafi ya sirka mata sannan ya fita. Tana fitowa daga ɗakin wayan babu yaran. Kalle-kalle ta fara yi. Can ta nufi ƙofa da sauri suka kusa cin karo ta koma baya ta ce ban ga yaran ba kuma. Kallon gadon ya yi da mamaki fuskarsa ya ce to ina suke? Bata kuma sauraron sa ba ta nufi ƙofa da sauri ya riƙo ta ya ce ina za ki? Kamar mai shirin yin kuka tana kalle-kalle ta ce zan je in duba su. Ya ce a ina za ki duba su? Bata kuma sauraron sa ba ta ƙwace kanta za ta fita. Ya jawo ta yana ɗan murmushi ya ce a gidan nan yaranki za su ɓata ne? Na lura gaba ɗaya ba ki da kara. Mami ce ta ɗauke su za a yi musu wanka to. Shiru tai bata ce komai ba. Ya zaunar da ita a gefen gado. Ya zauna ya ce yaya kike jin yanzu? Yaya kike ji idan baki gansu ba na wasu 'yan mintuna? Dubi yadda kika hargitse gaba ɗaya. Me yasa baki yi tunanin halin da na shiga ba a duk lokacin nan mai tsawo sama? Me yasa kika zaɓi ki haddasa min ciwo a cikin zuciyata? Cikin raunin murya yake magana, ita dai bata yadda sun haɗa ido ba. Ya kamo hannunta ya kai ƙirjinsa a hankali ya ce, ki dubi yadda zuciyata take bugawa ta dalilin rashin ki. Tana jin irin yadda zuciyar nasa ke bugawa da sauri. A hankali ya ce, kuma har yanzu ban samu sauƙin ciwon da kika haddasa min ba. Me yasa, me na yi miki da na cancanci haka? Jin ta yi shiru ya ɗago kanta a hankali ya ce, ya kamata ki yi min magana mana. Still har yanzu baki ce komai ba. Can ta sauke idonta a hankali ta ce, ni ma ban sani ba. Shiru yayi yana kallon fuskar ta, matsawa ta daga kusa da shi da cikin damuwa ta ce, ka ji fa kuka suke ta yi ko dai ruwan da zafi ne? Wani kallo ya yi mata ya ce ko za ki je ki duba? Ta kalle shi ta ce a'a kai ka je, ni ba zan iya ba. Ya ce ashe ba son nasu kike ba. Kamar za ta yi kuka ta ce to ka raka ni don Allah. Ya miƙe ya ce to mu je. Tashi ta da sauri ta bi bayansa. Mami da ke ma Hussein wanka, Hajiya Mariya na riƙe da ɗayan da ke ta tsala ihu shi ma na jin ɗan uwansa na kuka. Durƙusawa Nur ta yi kusa da Mami, kanta a ƙasa ta ce ina kwana. Mami ta ce lafiya lau. Tashi a sanyi ki je ki tashi saboda ƙasan da sanyi ki je ki zauna kin ji. Murmushi kawai ta yi ta kalli Hajiya Mariya ta gaishe ta ita ma. Ita ma ta amsa tana murmushi ta ce to tashi mana. Shi dai Abu Turab kallonta kawai yake. A hankali ta kai hannunta cikin ruwan a kan idon Mami da Hajiya Mariya. Abu Turab ya juya da sauri kar ya yi dariyar da ke cinsa. Hajiya Mariya ta buɗe baki ta ce lallai Samha ruwan kike dubawa ko da zafi ko? Kunya ta ji sosai. Ta kasa zaune a waje ɗaya ta ce a'a momi shi ne ya ce min na zo na duba. Mami da Hajiya Mariya suka kalle shi a tare. Ya juyo da sauri yana kallon ta ya zaro ido ya ce ni kuma ni na ce ni na turo ki ki zo ki duba ruwan ko da zafi? Ta ce eh mana kai ne ka ce na zo na duba. Dariya Hajiya Mariya ta yi ta ce to ai shi kenan a bashi yaron ya zo ya yi masa wankan. Mami kan murmushi kawai ta yi ta ce da shi ma na ƙona shi ai yana jariri. Fita Abu Turab ya yana dariya. Nur ta miƙe ta bi bayan shi. Hajiya Mariya ta riƙe haɓa ta ce, ikon Allah kin ga yaran yanzu ko? Mami ta yi murmushi ta ce, su zo su tattara ma su bar min gidan nan.
Sai ki je ki zauna da su, saboda ni ma kin ga a nan ban yarda da shirin da Kanal ya yi ba. Hajiya Mariya ta zauna ta ce, "Wallahi ni ma haka yaya, ba a banza ba da ya sa mana ido ko magana bai ba, ya ƙi cewa komai. Allah kaɗai ya san abin da yake ƙullawa a zuciyar shi." Mami ta taɓe baki ta ce, "Kar ma ni babu abin da nake ji illa kar yayarsa ta faɗo gidan nan, ban fiye son magana ba kin sani. Sannan ita ma yarinya gaba ɗaya ba ta cikin tsaro a nan." Taɓe baki Hajiya Mariya ta yi ta ce, "Babu inda za su yaya, gwara a yi ta ma ta ƙare. Ina ce ai ya fi kowa shiga ruɗanin halin da Aliyu ya shiga, don ma yana ɓoyewa ne. Na san ba abin da zai iya ba, ba zai yarda wani abin ya sake taɓa Aliyu ba. Kawai mu ƙyale shi ya yi abinsa ya gama kawai. Zai dawo ya yi mana magana har ma ya ba da ragon suna guda biyu." Murmushi Mami ta yi ba ta ce komai ba. Hajiya Mariya ta ce, "Bari ma gari ya waye mu kira Hajiyar Gombe, sai a kira ƙanwar babanta da ke Maraba, ita ma a sanar da ita abin da ya faru." Mami ta ce, To ni dai ki ɗau mukulli ki tafi ki ɗauko ma yaran nan kayansu da ke can gidan. Babu kayan da za su saka fa yanzu." Hajiya Mariya ta ce, "To bari in kira yaran su riƙe maki wannan da ke taya ɗan uwansa kuka." Daga haka ta ajiye ta fita, suka dawo tare da Fatima. Ta ɗau Hassan, Hajiya Mariya ta ɗau makullin mota ta fita. Abu Turab na shiga bedroom ɗinsa Nur ta shigo ita ma. Ya kulle ƙofar ya jawo ta ya ce, "Me na yi maki kike min irin wannan sharri haka?" Ta harare shi ta ce, "To ai kai ne ka ce min ba za su gane ba idan na taɓa ruwan." Kallonta ya tsaya yana yi, can ya lumshe ido ya rungume ta a hankali ya ce, "I miss you Samha, kar ki sake gudu ki bar ni kin ji?" Lumshe ido ta yi tana tunani, saboda ita ma ta san ta yi kewar shi fiye da tunani. Murya can ƙasa ya ce, "Gaya min ya kika ji lokacin da kika haifi har 'yan biyu?" Sai da gabanta ya faɗi tunowa da irin da wahalar da ta yi gaba ɗaya na kwana 2. Ta fashe da kuka ba hawaye ta ce, "Ni ba zan sake haihuwa ba, ba na so." Ya zaro ido ya ce, "Har ina cewa za mu bar wa mom ɗinki waɗannan tunda ita kaɗai ce kin ga kin gudu kin bar ta. In ya so sai mu sake haifar wasu biyun." Da sauri ta ɗago kai ta ce, "Da gaske kake?" Ya ce, "Eh mana." A hankali ta ce, "To a bata, zan haifa wasu." Kamar wacce ta tuno da wani abu kuma ta ce, "No, gaskiya 'ya'yana musulmai ne, ba zan bata ba." Ita kanta bata san lokacin da ta faɗi hakan ba. Ya ɗago kanta da sauri ya zaunar da ita a gefen gado ya ce, "Da gaske kike faɗi?" Sauke idonta ta yi ƙasa. Ya ji daɗin furucin har cikin ransa ya ce, "To ina fatan ita ma babarsu wata rana za ta zama musulma." Sai dai bata ce komai ba. Ya ce, "To wani sunan za mu sa wa babies ɗin?" Ta buɗe hannunta alamar bata sani ba. Ya kafa mata manyan idanuwansa. A bathroom ɗin Abu Turab Hajiya Mariya ta taimaka ma Nur ta yi wanka. Suna fitowa ta sa ta shirya cikin sabbin riga da siket na Ramla. Ko taɓa sa su ma ba a yi ba. Nan ta nuna mata lallausan rug da ke shimfiɗe a ɗakin da aka tula mata kayan breakfast. Tun daga kan shayi, bread, kunu, wainar shinkafa, pepper soup da sauransu har da naman rago. Sai tuwon masara da aka yi mata duk ita kaɗai, kuma ba wai da yawa ba. Kowanne daidai misali aka yi shi. Abu Turab ne ya shigo ɗakin bayan fitar small mom ɗin shi, ya zauna a kan rug ɗin yana kallon ta don ba ƙaramin kyau ta yi ba, duk da babu make-up a fuskarta, ta yi haske haske sosai ba na wasa ba. Ya ce, "Kin yi kyau fa momin twins." Ba ta ce komai ba, ya kai hannunsa ganin fuskarta. Ta buge hannunsa ta yi, ya yi dariya, ita kan murmushi ta yi, ta shiga haɗa tea. Ya gyara zama ya ce, "Ni ma zan iya zama in ci?" Kallon shi ta gyaɗa masa kai. Nan ya haɗa musu shayin su biyu, har ya mance yaushe rabon da ya buɗe ciki ya ci abinci kamar haka. Ita kanta ta san ta jima ba ta ci abinci kamar yau ba. Ya dawo kusa da ita ya zauna. A hankali ya raɗa mata a kunne, "I love you Samha, I love you so much."
Bakinta ta kai kunnensa a hankali ta ce, "No more Samha, ni ba Sama ba ce yanzu, sunana Nur, Nur Alhuda." Kallon fuskar ta yayi daidai lokacin da aka buɗe ƙofar ɗakin, ya janye jikinsa da sauri. Fatima ta shigo riƙe da Hassan, ta ƙarasa kusa da shi ta miƙa masa. Karɓar yaron yayi. Nur dama kallo ɗaya ta yi mata ta ɗauke kai. Fatima ta juya ta fita. Kallon kallo Nur yayi. Kasa kallon Nur yayi, ya buge da kallon yaron da ke hannunsa. Daga gani ka san yaron neman abinci yake. Sai ga ta ta kuma dawowa da ɗayan shi ma ta miƙa masa ta fita. Miƙewa Nur ta yi ta haye kan gado. Ya bi ta da ɗan kallo ta gefen ido. Jin yaran za su fara kuka ya miƙe ya isa kan gadon ya zauna kusa da ita. A hankali ya ce, "Kina gani fa kin san yunwa take ji." Jin bata ce komai ba ya buɗe ya miƙa mata yaron a fusace. Suna haɗa ido ta kasa cewa komai. Ya sauke rigar ƙasa yana kallon ƙwayar idonta. A hankali ya ce, "Ya kamata ki shayar da yaron nan." Ya ɗaura mata a ƙafa yana riƙe da ɗan uwan shi. Bayan minti 15 Hajiya Mariya ta shigo ɗakin tana tsaye a bakin ƙofa ta ce, "Aliyu, idan kun gama ku je can gun Abba ku da yaran naku ku gaida shi." Daga haka ta fita. Haka kawai ya ji gabansa na faɗuwa. Hijab ɗin Ramla Nur ta saka, shi ya riƙe duka yaran biyu yana gaba tana biye da shi har suka isa fat ɗin Abba. Yana zaune hannunsa riƙe da newspaper, idonsa sanye da gilas. Kallo ɗaya ya yi masa ya ci gaba da karatun da yake. Abu Turab ya ƙarasa kansa a ƙasa ya miƙa masa yaran. Ɗan jim ya yi kafin ya ajiye takardar hannunsa ya karɓe su gaba ɗaya. Ita kam Nur a ƙasan falon ta nemi waje ta zauna. Ya kalle ta ya nuna mata kujera. Sunkuyar da kai ta yi bata tashi ba ya ce, "Zauna a sama." Bata tashi ba still har sai da ya maimaita sannan ta miƙe ta zauna. Abu Turab ya zauna a nan ƙasa kusa da shi, cikin sanyin murya ya ce, "Good morning, Abba." Ba tare da Abba ya kalle shi ba, babu yabo babu fallasa ya ce, "Morning." Nur ma ta gaishe shi kanta a ƙasa. Ya kalle ta ya ce, "Morning, ya jiki?" Ta ce da sauƙi. Kallon babies ɗin hannunsa ya lokaci ɗaya ya yi musu addu'a gaba ɗaya ya miƙa ma ubansu. Abu Turab ya karɓe su gaba ɗaya. Abba ya jawo takardarsa ya ci gaba da karatun da yake. Hajiya Mariya ce ta shigo falon da sallama. Ganin yadda suke zaune shiru shi kuma yana ta karatun shi. Ta kalli Nur ta ce, "Tashi ki je, mami na kiran ki, kin ji?" Kallon Abba ta yi ta miƙe a hankali ta ce, "Sai an jima." Ya ce, "To shikenan." Daga haka ta fita. Hajiya Mariya ta ɗan taɓe baki ta ce, "Kanal, tun asuba baka gama da jaridar nan ba?" Bai ko kalle ta ba. Abu Turab ya miƙe ya ce, "Sai an jima, Abba." Ba tare da ya ɗago ba still ya ce, "Okay." Hajiya Mariya ta karɓi yaran hannunsa ta ce, "Ka karɓi car key ɗin gun mami ka jira ni domin za mu fita." Ya ce, "To." Daga haka ya fita duk jikinsa a sanyaye. Hajiya Mariya ta kuma taɓe baki ta ƙarasa gun Kanal ta ce, "To Abban Abu Turab, ATM card za ka ba mu je mu siyo wa jikokinka kaya. Babu komai nasa a gidan nan." Tana magana ne tana kallonsa, can ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Ni ba zan ba da ATM card ba." Ta ce, "Ƙwarai kuwa. Idan baka bayar ba waye zai bayar, Kanal?" Ya girgiza kai ya ce, "Ki je dai ki karɓi na uwarsa saboda ni ban yi shirya saya waɗannan kaya ba." Dariya ma ya bata. Ta ajiye yaran a gefensa ta ce, "Suna dai jin ka, kar wata rana su ce su tashi su ce suna jin haushinka, kuma kaya dai sai kakansu ne zai siya musu." Daga haka ta nufi gun da ya ajiye makullin mota don ta hago ATM card a wajen. Ta ɗauka ta yi hanyar ƙofa, ya bi ta da kallo har ta fita. Can ya kalli yaran da ke ajiye a gefensa. Ni dai har na bar ɗakin da takarda da biro a hannuna ban daina kallon yaran ba. Bayan kusan awa ɗaya, Nur na kwance a ɗakin Mami, sai dai gaba ɗaya hankalinta bai jikinta don ba ta san inda yaran suke ba, ga shi ta kasa tambaya. Ramla dai tana ta gyaran press ɗin ta zuba kayan babies ɗin inda su Hajiya Mariya idan su Hajiya Mariya suka dawo. Mami na taimaka mata. Abba ne ya yi sallama a bakin ƙofa. Mami ta amsa sallamar ta ƙarasa ƙofar da mamaki don ba haka nan yake tahowa ɓangarenta ba. Buɗe ƙofar ta yi ta gan shi a tsaye da 'yan biyu a hannunsa ya ce, "A ba su abinci." Karɓar yaran ta yi tana kallon yadda suke yi da baki don ta san yunwa suke ji. Ta yi murmushi ya juya ya bar gun. Ta shigo ciki ta ajiye su a gefen uwarsu ta ce, "Tashi ki ba su abinci, daughter." Miƙewa zaune Nur ta yi tana kallon su ba.
Bata san lokacin da ta yi murmushi ba. Ƙarfe 11 na safiyar ranar Ummi ta iso gidan. Ba ƙaramin farin ciki ta yi ba ganin twins ɗin. Ta rungume Nur da ta kasa kallonta ta ce, "Sama, kin ba mu wahala da yawa." Ita dai Nur ba ta ce komai ba. Kaya ba kaɗan ba ita ma ta taho ma da twins ɗin. Ganin ba ta ga Abu Turab ba ta ce, "Ina Aliyun kuwa?" Mami ta ce, "Sun fita da Mariya." Ummi ta ce, "Amma dai yanzu lafiya ƙalau yake, ba wata cuta ko?" Mami ta yi murmushi ba ta ce komai ba. Fatima ta shigo tare da su Ilham suka gaida umminta suka fita. Ummi ba ta yi minti 15 a gidan ba, Umma da su Maryam da Farida suka shigo. Mami ta ji daɗin ganin su har ta tarbe su da fara'a suka shigo har bedroom ganin Nur. Ba kaya na wasa ba su ma suka taho mata da suka taho da 'yan biyun. Mami ta ce, "Amma ya aka yi kuka gane gidan?" Umma ta ce, "Ahmad ne ya kawo mu, yana waje." Mami ta ce, "Ga shi Abu Turab ɗin sun fita ɗazu." Wallahi ba ta rufe baki ba sai gashi sun shigo da Hajiya Mariya. Kansa a ƙasa duk ya gaida su. Ummi dai sai kallon su take kamar ta yi dariya ganin yadda yake ta sunkuyar da kai. A zuciyarta kuwa mamaki take, duk irin gata irin tashi ya gwammace ya yi ta wahala a kansu. Mami ta ce, "Wai kun haɗu da Ahmad?" Ya ce, "Eh, tare muka shigo, yana falo ne, na zo gaishe su ne." Mami ta ce, "Ok, ka ce masu Ilham su kai masu ruwa." Juyawa ya fita. Nur dai a duk a takure take jin ta a cikin ɗakin. Mami na lura da ita ta ce, "Ki je can ɗakin ki ki kwanta, kin ji?" A hankali ta ce, "To." Kallon yaran ta yi ta miƙe ta fita. Tunani ta dinga yi yanzu fa da a ce za ta fita, bai fi ta yi taku kaɗan ba ta isa gidansu don ta ga mominta ta ga abbanta. Hawaye ne ya cika idonta tunanin hakan da ta yi. Ta shiga ɗakin Abu Turab a sanyaye ta kwanta. Ƙarfe 1 da kusan rabi Anti Maryam ta iso gidan. Duk ta fi kowa murnar ganin 'yarta, duk ta rasa inda za ta saka kanta. Ko ta kan 'yan biyun ba ta bi ba. Hajiya Mariya dai kallon su kawai take da tausayi, haka ma Ummi. Nur na jikinta ta ce, "Anti, me yasa baki zo da Ihsan ba?" Anti Maryam ta ce, "Za a kawo su ai daughter." Can a hankali Nur ta ce, "Anti, baki tambayi babies ɗina ba." Zaro ido Anti Maryam ta yi, haka ma Ummi. Hajiya Mariya ta yi murmushi tana gyaɗa kai. Anti Maryam ta ja hancinta ta ce, "Amma baki da kunya, daughter." Shiru Nur ta yi tana kallonta. Can ta yi murmushi ta ɓoye fuskarta a jikinta. Sai kusan la'asar Ummi ta bar gidan. Ta so su koma da Fatima don next week za su yi resuming. Mami ta ce ta bari sai an yi suna tukunna sai ta zo. Su Umma dama tun biyu Abu Turab ya mai da su gida don Ahmad ya wuce. Nur da ɗakin Abu Turab da Anti Maryam bayan tafiyar Ummi. Mami kuma na yi wa yara wanka. Anti Maryam ta ce, "Kin san menene Sama?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Anti Nur za ki dinga ce min yanzu." Anti Maryam ta ce, "Nur kuma?" Ta gyaɗa mata kai ta ce, "Haka su Umma ke kira na." Anti Maryam ta ce, "Saboda me?" Murmushi ta yi ta ce, "Saboda ni yanzu na musulunta." Anti Maryam ta buɗe ido ta ce, "Kai daughter." Ta ce, "Wallahi Anti." Shiru Anti Maryam ta yi tana kallon ta. Can a hankali ta ce, "To a wane dalilin kika yarda kika zama musulma? In ce dai ko ba don Aliyu kika musulunta ba, ba kuma don yaranki ba." Girgiza kai Nur ta yi ta ce, "A'a, ai lokacin ban haife su ba, har yanzu kuma babu wanda ya san na musulunta banda su Umma da kika gani ɗazu." Anti Maryam ta ce, "To su suka ce ki musulunta?" Ta ce, "A'a, kawai ina da dalili ne." Anti Maryam ta ce, "To ko za ki iya gaya min dalilin naki?" Tana son sanin dalilin musulunta ta don ba ta son ya kasance don wani ta musulunta. Nur ta ɗan yi murmushi, nan ta shiga ba anti irin tata dalilinta na komawa musulunci kamar yadda ta faɗa wa Umma. Banda murmushi babu abin da Anti Maryam take. Can ta rungume ta ta ce, "Haka nake so 'yata, gwara da kika fahimci hakan da kanki. Musulunci ai ko da yaushe rahama ne. Allah Ubangiji ya sa abbanki ma ya gano hakan da wuri daughter." A hankali Nur ta ce, "Har da ummata." Murmushi Anti Maryam ta yi ta shafa kanta, a zuciyarta kuwa tana cewa da kamar wuya. A fili kuma ta ce, "To Allah Ubangiji ya sa hakan."
Na kira abbanki na ce kin dawo, kina nan tare da 'ya'yanki. Ya yi farin ciki sosai. Haka ya ce an jima da daddare ƙila zai shigo. Nur da ta ji wani mugun daɗi har ranta ta ce, "Anti, da gaske zai zo?" Anti Maryam ta ce, "Ya ce ƙila, ƙila ya zo." Ta girgiza kai ta ce, "No, please, ya zo don Allah, ina son ganin shi." Anti Maryam ta ce, "To zai zo idan Allah ya yarda. Amma abu ɗaya da nake son na sanar da ke." Nur ta kalle ta tana jiran me za ta ce. Anti Maryam ta dafa ta tana kallon ta ta ce, "Ke Bafulatana ce gaba da baya. Al'adar Fulani kuma an san su da kunya da kau da kai. Mijinki ma Bafulatani ne gabansa gaba da baya. Kar kuma ki mance gidan surukanki kike yanzu daughter. Abin da nake so da ke, ba na son ki sake taɓa yaran nan sai an ɗauke su an ba ki su ko kuma an takura ki a kan ki ɗauke su. Na lura da shegen son yaran nan da kike, kuma ban yi mamaki ba yanda kika fito da hakan ɓaro-ɓaro, don haka har mamaki nake ma idan kina wasu abubuwan." Ita dai Nur kallonta kawai take, ta ci gaba da cewa, "Duk kukan da za su yi, idan ba a gunki suke ba babu ruwanki, kin ji daughter? Kar a dinga ganin rashin kunyarki." Sunkuyar da kai ta yi cikin sanyin murya ta ce, "To anti." Maryam ta yi murmushi ta ja hancinta ta ce, "Yauwa maman 'yan biyu." Murmushi ita ma ta yi ta ɓoye fuskarta a jikinta.
Bayan magariba Nur tana zaune a ɗakinta, ga farfesu nan an yi mata, wata ƙawar Mami ta kawo mata, gaba ta sa ta kasa ci saboda yajin da ya yi mata yawa. Hajiya Mariya ma tana ɗakin da Mami suna jera uban kayan twins da aka zuba a cikin ɗakin, kamar ba za su girma ba don kayan da aka kawo musu ma sun yi musu yawa. Hajiya Mariya ta siyo musu tare da Abu Turab ma yawansu ba a cewa komai, ta kashe wa Kanal kuɗi ya fi 200,000 duk a kayan yara. Shi dai bai ce mata komai ba, ta ajiye ATM card ɗin ta ƙara gaba. Lokaci-lokaci Nur takan kalli yaran da suke kwance a kan gado, sai motsi suke ta kalle su, kuma maganganun da Anti Maryam ta yi mata ne suke faɗo mata. Hakan ya sa har suka fara kuka ba ta yi yunƙurin ɗaukar su ba. Sai Hajiya Mariya ce ta ce, "Jariran nan fa sun cika son hannu na ga alama." Daga haka ta nufe su. Anti Maryam ce ta shigo ɗakin da sallama ta yi musu sannu da aiki. Tana kallon Nur ta ce, "Har yanzu ba ki gama ba?" To gaskiya ki rufe ki zo ki gaisa da abbanki. Miƙewa ta yi da sauri ta ce, "Abbana." Bayi ta shiga da sauri ta wanke hannunta ta fito ta nufi ƙofa. Mami da Hajiya Mariya suka bi ta da kallo cike da tausayinta. Anti Maryam kan murmushi ta yi ta juya ta bi bayanta. Nur na sauka ƙasa ta ga abbanta zaune a falo da Abu Turab da Kanal. Ai bata san lokacin da ta taho da gudu ba ta faɗa jikinsa ta ce, "Abbana." Murmushi yayi yana kallon ta ya ce, "Samantha." Rungume sa ta yi hawaye na cika a idonta ta ce, "I miss you Abbana, I miss you." Har lokacin yana murmushi ya ce, "I miss you more daughter." Hawaye ne ya sauko mata ta ce, "Abba, Momi fa?" Ya ce, "Ai ba tana gida." Tana goge hawayen da ya ƙi tsaya mata ta ce, "Ina so na ganta Abba." Abu Turab dai sai kallon su yake. Ya ji wani iri har cikin ransa. Kanal ma dai kallon su yake shi ma. Hajiya Mariya ce ta shigo falon riƙe da Hussein, Ramla kuma tana riƙe da Hassan. Suka nufo su, yana ganin haka ya janye ta a jikinsa. Hajiya Mariya ta miƙa masa yaron tana murmushi ya karɓe sa. Ramla ta miƙa masa ɗayan. Kallon yaran kawai yake, can ya yi murmushi ya kalli Nur ya ce, "Kin tabbata waɗannan 'ya'yanki ne daughter?" Turo baki ta ta ce, "Nawa ne fa Abba." Ya girgiza kai ya ce, "A'a, ba naki ba ne." Ta ce, "Abba, Abba, wallahi nawa ne." Ya ce, "No." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Da gaske Abba nawa ne." Ya ja hancinta ya ce, "Ba gaskiya kika faɗa ba." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Baba, ba na ƙarya. ‘Ya'yana ne waɗannan." Ya ce, "To ta yaya zan yadda naki ne gashi ba su yi kama da ke ba?" Juyawa Hajiya Mariya ta yi kar dariya ya subuce mata. Abu Turab ya sunkuyar da kansa yana murmushi. Hawaye har ya fara cika idonta ta kalli Abu Turab. Kanal ya ɗan yi murmushi shi ma, kuka ta fara yi ta rufe kanta a jikin abbanta. Anti Maryam dai sai kallon ikon Allah take. Hajiya Mariya ta ce, "Ki bar Daddy daughter, yaranki sun yi kama da ke mana kin ji." Murmushi kawai abban nata ke yi mata, ya kai bakinsa kunnenta ya ce, "Gaskiya ne sun yi kama da ke daughter, kuma ga su kyakkyawa kamar yadda kike.
A hankali ta ɗago kanta tana ɗan murmushi ta ce, "Na gode, Abba." Ya ce, "Yauwa my Samantha." Turo baki ta ce, "Abba, ni fa yanzu ba sunana Samantha ba." Ya ɗan buɗe ido ya ce, "To ya sunanki?" Lumshe ido ta yi ta ce, "Sunana Nur." Ya ce, "Oh, Nurul Islam." Daga Abu Turab har abbansa kallonsu kawai suke yi. Ta girgiza kai ta ce, "Ko kuma ka kira ni da Nurul Huda." Gyaɗa kai abbanta ya dinga yi ya ce, "Gaskiya ne na sunan ya yi daɗi." Ta zaro ido ta rungume shi ta ce, "Yes, Abba. Ni ma na da." Ta ce, "Yes, Abba, ni ma na dawo musulma yanzu kamar kakana." Murmushi ya dinga yi ya ce, "To ina miki fatan alkhairi 'yata." Nur ji ta yi kamar kada abbanta ya tafi. Duk da ya kusa minti 30 a gidan ana kiran Isha ya ce zai wuce. Dad ɗin Abu Turab ya raka shi suka fita. Abu Turab sai kallonta yake ganin yadda take hawaye. Ta galla masa harara ta miƙe ta bar falon tana share hawayenta. Miƙewa ya bi bayan ta bedroom ɗin Mami za ta shiga ya jawo ta zuwa nasa bedroom ɗin ya rufe ƙofa ta fashe da kuka. Ya ce, "Ki daina kukan nan, ai tun da kina nan kullum ma na san zai dinga zuwa, kin ji?" Lamo ta a jikinsa tana ta faman kuka. Ya lumshe ido ya ce, "Yaushe kika dawo, Nur? Saboda gaba ɗaya ni yanzu kin sa kaina ya ƙulle." Bata ce komai ba ya ja ta zuwa gefen gado ya zaunar da ita ya ce, "Da ke fa nake." Ta ce, "Ba ruwanka da lokacin da na dawo, Nur." Shiru ya yana kallon ta, can ya ɗan yi murmushi yana kallon dogon hancinta ya ce, "Okay." Hannu ya kai hancin nata ya ce, "To ta nan dai kaɗai twins suka yi kama da ke. Ba don kuma ni ma nawa ba shi da kyau ba, kawai dai na san kin fi ni hanci ne, amma bakinsu, idonsu, ƙafarsu da komai nasu duk nawa ne." Yana magana ne yana mata wani irin kallo ta taɓe baki irin dariya ya rungume ta. Haka Nur ta dinga samun kulawa yadda ya kamata a gidan su Abu Turab, babu abin da aka rage mata ita da yaranta biyu. Shi dai Kanal har lokacin an kasa gane inda ya dosa, don haka yake babu yabo babu fallasa. Ana gobe suna Anty Maryam ta dawo gidan da sassafe. Irin shirye-shiryen da ake yi a gidan sai ka rantse biki za a yi, bikin ma mai aji. Da rana misalin ƙarfe 2 Ahmad ya aiko da raguna guda biyu, hakan ya ba Abu Turab mamaki, har su Mami nan Mami ta kira ummarsa ta yi mata godiya sosai. A ranar da yamma Abban Nur shi ma ya aika nasa ragunan guda biyu. Abu Turab na waje tare da abokansa suka zo ganin babies ɗin. Kiran Sadiq ya shigo wayarsa ya ɗauka. Suka gaisa Sadiq ya ce, "Ya yarana suke?" Abu Turab ya ce, "Suna nan lafiya ƙalau, ga su nan suna ta girma. Amma kuma sun yi missing ɗin daddynsu Sadiq." Sadiq ya yi dariya ya ce, "Ni ma na yi missing ɗinsu, insha Allahu gobe zan shigo Najeriya saboda su kawai. Zan ma transfer yanzu, ka tashi ka shiga kasuwa ka samo musu manya-manyan raguna guda biyu." Abu Turab ya ce, "Oh, gaskiya ne, na gode Abubakar, but an siyo musu raguna da yawa, kawai dai ka kawo musu wani abin daban." Sadiq ya ce, "To shikenan, ba komai. Amma tun kafin na zo a shafa min kansu, a gaida min da mai jego." Abu Turab ya ce, "To shikenan, thank you so much." Ƙarfe 6 na yamma Ummi ta iso. A ranar, Mami ta ji daɗin ganinta don abubuwa sun fara shan kansu, abin ya yi yawa sosai. Lafiyayyen ɗinkin atamfa English guda biyu ta yi ma Nur, sai sarƙoƙi da ta kawo mata na gold. Su Mami suka dinga godiya. Ta buɗe jakarta ta fiddo da wani box. Ɗan kunne ne ta ciro shi ma na zinari mai kyau a cikin ta miƙa ma Nur ta ce, "Ga shi daughter, naki ne wannan." Ta kalli su Mami da ke kallonta da mamaki ta yi dariya ta ce, "A'a, ba ni na siya mata ba, sadakinta ne na 50,000 da Aliyu ya ban da daɗewa. Na ga wannan ne zai fi dacewa da ita shi ya sa na siyo mata." Mami ta yi murmushi ta ce, "Allah sarki, to mun gode sosai Hajiya, Allah ya bar zumunci." Ita ma tana murmushi ta ce, "Amin." Bayan magariba aka shigo da babbar saniya guda ɗaya da kayan abinci mai yawa. Abu Turab ya riga ya san abbansa ne ya siya, kuma hakan ne abban nasa ne ya siya. Sai bayan.
Bayan da ya bari ya tafi fat ɗinsa sannan ya bi shi. Zauna ya yi a ƙasa yana kallon shi, a hankali ya ce, "Abba, Allah ya ƙara buɗi, mun gode sosai." Haɗe rai ya ce, "Godiya na me?" Ɗan murmushi Abu Turab ya ce, "Ba komai." Ya ce, "Tashi ka fita ka bar min ɗaki ko kuma yanzu na wullar da kai a waje." Miƙewa yana murmushi ya fita daga ɗakin. Abba ya ciro wayarsa ya nemo lambar yayarsa, a hankali ya yi dialing lambar. Tana ɗagawa ta ce, "Ahmad." Ya yi ƙasa da kai ya ce, "Na'am yaya, kuna lafiya?" Ta ce, "To lafiya lau. Lafiya lau kenan za a ce. Ya gidan da yara?" Ya ce, "Alhamdulillah." Ta ce, "To Allah ya yi albarka. Har yau Ali shiru ko Ahmad?" Shiru ya dan koyaushe zai kira ta sai ta yi mai magana. Abu Turab ta ce, "Kana ji na Ahmad?" Ya ce, "Ina ji yaya." Aliyu ya dawo? Da ƙarfi ta ce, "Ya dawo?" Ya ce, "Eh." Wani kabbara ta yi ta ce, "Yaushe?" Kanal ya ce, "Kwanan nan." Ta ce, "To madalla, gari na wayewa zan ɗau hanyar Kano idan Allah ya yarda." Ya ce, "Ba shi ɗaya ya dawo ba, ba shi ɗaya ya dawo ba ai yaya." Ta tsuke fuska ta ce, "Shi da wa?" Ya ce, "Shi da yarinya da 'yan biyu maza. Gobe ma sunan yaran ma." Buɗe baki ta ta ce, "Har da 'ya'ya, wato aurenta dai ya yi ko Ahmad?" Ya ce, "Eh yaya." Ta ce, "To za mu gani. Ina nan zuwa jibi da sassafe. Insha Allah sai an yi ta ta ƙare." Daga haka ta katse wayar ta miƙe. Ya miƙe ya isa windo yana kallon waje ya.